أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Allah muke roƙo ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Da wannan hali da makas duniya ta shiga ciki, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin shi, ya yafe mana laifukanmu da kurakuranmu, ya albarkace mu, ya muku albarka, ya mana albarka duk inda kuke a faɗin duniya. Ina muku barka da wata Ramadan, ina muku barka da ibada, a ci gaba da addu'a, ana addu'o'i. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kamar yadda muke magana, ga wanda yake buƙatar magani wanda muka haɗa zai tuntuɓe mu kamar yadda muka faɗa. Da mai neman ƙarin bayani kuma zai kira mu daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Allah shi datar da mu. Wannan wani bincike ne da kuma tambayoyi da suka taru muka ɗan binciko a gwada a ga abin da Allah zai yi, sai an gwada akan sanna ƙwarai. Abin da ya shafi ƙwari na cikin gida, ɗan ƙananan kyankyasai, wasu ababe ƙwari wanda dai suke damun mutane a gida. So akwai wani sinadari da za ku haɗa ku yi amfani da shi, ku jaraba shi ku gani. Abu ne mai sauƙi, za ka siyo shi a kasuwa ka zo ka sana'anta shi kuma kai. In dai kyankyasai ne irin waɗannan ƙananan kyankyasai, kai har manyan ma masu shiga cikin firij, cikin TV, loka, ka gansu dai ƙanana ƙanana a kicin duk su buwayi mata. Ba dama ka aje wani abinci sai ka zo ga ɗan ƙaramin kyankyaso a kai ko babba. To ga masu fama da wannan kyankyasai, ga wani sinadari da za ku haɗa ku riƙa fesa musu. Da farko za a samu lemun tsami. Lemun tsami shi za a samu. Idan aka samu sai a samu kamar guda biyu, ya danganta, ko guda ɗaya ko guda uku. Sai a yanka shi, sai a matse ruwan. Ruwan lemun tsamin ake so a matse shi, shi ruwan shi kawai ake so. To idan aka matse shi sai a samu wani mazubi mai kyau ko roba ko wani abu wanda za a iya fesawa. Ko da irin roban air freshener ne ko wani abu wanda dai za a iya dannawa a fesa. To duk inda wannan kyankyasai suke bi suke yawo. To idan aka matsa wannan lemun tsami, za a samu garin tafarnuwa, garin tafarnuwa kaɗan, gali kenan kaɗan haka, sai a zuba a cikin wannan lemun tsami kaɗan haka. Za ki ɗan ɗebo shi da hannu. Komin yawan shi ruwan lemun tsamin kaɗan za ki ɗebo, sai ki zuba, sai ki jijjiga. To duk inda aka san waɗannan kyankyasai suna, aje a feffesa, ko a feffesa ko kuma idan suna nan a zo a feffesa musu. Insha Allahu Rabbi, in dai maganar kyankyasai ne, ku gwada wannan. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, akwai baking soda. Baking soda yana nan na kwali wanda ake cincin da shi. Shi ma inda aka san suna wucewa, sai a ɗebo wannan baking soda ɗin sai a barbaɗa a gurin. Bacin an barbaɗa sai a ɗauko wannan ruwan lemun tsami da aka tace sai a feffesa a kan baking soda ɗin. An fahimce ni ai? Sai a ɗebo baking soda sai a barbaɗa a duk inda aka san suna wucewa da inda suke tsayawa. Sai a barbaɗa shi. In aka barbaɗa sai a ɗauko wannan lemun tsami da aka tace aka sa gali kaɗan sai a feffesa a kan baking soda ɗin. Ku ba su 'yan mintuna ku ga ikon Allah. Idan kin gwada, ka gwada, ka ga ka samu nasara, ka sanar da wani. Kar a manta da channel ɗinmu, a riƙa subscribing, ana sharing ɗin bidiyo, ana comment, ana liking, kuma ana danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani mako.